Kallo sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci, musamman a wannan gidan talabijin mai albarka na Bakandamiya TV, hasken al'umma, kuma a wannan shiri mai albarka na Kainuwa Dashen Allah ba dashen mutane ba. Wannan shiri dai mukan ɗauki mutane ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa baiwa, musamman wajen gwagwarmaya na yadda suka zamto wani abu. In ka ji wane ba banza ba. Akwai abubuwan da suka taka ko suka wuce kafin su zamto a irin wannan lokaci da muke ganin su a yanzu haka. Wannan shiri dai yana karantar da matasa ne na yadda za su yi su ma su taka wannan matakalin su zamto abin kwatance a cikin al'ummarsu, musamman a cikin al'ummarmu na Hausawa. Yau dai muna tare da ɗaya daga cikin manya kuma ɗan siyasa a ƙasar Jamhuriyar Kamaru, Honorable Ali Saliu, sannan shugaban ƙungiyar Bakandamiya na ƙasar Jamhuriyar Kamaru. Za mu tattauna da shi kuma za ku ji daga inda za mu fara har kuma inda za mu dire a wannan shiri namu mai albarka. Salamu alaikum Alhaji, barka da shigowa.
Wa alaikum salam, barka da yau ɗan uwa. Muna gode ma Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu ikon tattaunawa da ku yau, saboda mu wayar ma masu bibiyar ku da 'yan uwanmu Hausawa kai game da abubuwan da muke aiwatarwa.
To madalla. Alhaji Ali Saliu, a matsayinka na shugaban Bakandamiya kuma ɗan majalisa a ƙasar Kamaru, wane ne Alhaji Ali Saliu?
Sunana Ali Saliu, haihuwan Yaoundé. Na yi primary school a Yaoundé, secondary school a Yaoundé da Ngaoundéré. A Ngaoundéré na wuce baccalauréat a shekara ta 2000, a shekara 1983. Na shiga makaranta da na fito injiniyar farin hula, wato ingénieur de génie civil.
Haka.
Civil engineer kenan. Na fara aiki a gwamnati, na yi aikin tsawon shekara 30. Na yi ritaya a shekara alif da ɗari tara, a'a, shekara ta 2016.
Na'am, ka yi ritaya.
Na yi ritaya. To, ina aiki kuma ina karatu. Karatun da na yi kuma a lokacin da nake aiki, wato na yi karatun, na samu ilimin tattalin arziki, economics kenan.
Economic.
Na samu ilimin kuma tsara birane, wato urbanism kenan.
Na'am.
Yawwa.
Na tsarin birane, na tsare-tsaren birni.
Yawwa, urbanism. To, bayan na yi ritaya, sai na shiga siyasa.
A wani shekara ka shiga siyasa kenan?
Shekara ta 2020.
Na 2020.
To, a lokacin da nake aiki, na aiwatar da abubuwa da yawa a garin mu Tibati. To, sai aka gayyace ni.
Su jama'a ne suka neme ka?
Jama'a ne suka neme ni.
Na'am.
Suka ce don Allah zan tsaya takara domin ana so a kau da 'yan tawaye a garin Tibati.
Na'am.
To, sai na tsaya takara, na wakilci jam'iyyar RDPC.
Na'am, jam'iyya mai mulkin ƙasar Kamaru kenan.
Ƙasar Kamaru. Na'am. To, Allah ya sa kuma aka zaɓe ni. Na shiga majalisa.
Na'am.
A majalisa kuma na shiga ofishin majalisar dokoki a ƙasar Kamaru. Yau kuma ina shugabancin kwamitin ta tsaron ƙasa.
Na'am, na harkar tsaro. A majalisa.
A majalisar dokoki.
Na'am.
To, kafin ni, Bahaushe bai ɗauki wannan matsayin ba.
To, kar mu yi mai riga malam masallaci.
Na'am.
A wancan ɓangare da ka zamto kana aiki shekaru 30 da suka gabata.
Na'am. Na'am.
Akwai waɗansu matakali da ka bi ne? Akwai wani aiki ko kuma wani babban ofishi da ka riƙe?
Eh, wato an ba ni poste chef service provincial.
Na'am.
A cikin ƙuruciyana a shekara 1987 aka bani wannan muƙami. To, ni nake kula wato da titunan birnin Yaoundé gaba ɗaya.
Gaba ɗaya na cikin birnin Yaoundé.
Na'am. Har ya zo shekara 95 aka buɗe sabon minista. To a nan aka bani muƙamin director.
Na director a ɓangaren Na'am.
Director, ministan take kula da birane. Ministère de la Ville a ƙasar Kamaru kenan. To she a shekara ta 2005 aka bani post inspecteur général.
Gaba ɗaya na Kamaru.
Mataimakin minista kenan.
Wato daga minista sai kai.
Yauwa, shekara 14 na Ina riƙe da wannan matsayin.
Kana riƙe da wannan matsayin.
To a lokacin ne na soma yunƙurawa wajen kare al'adunmu na gargajiya. Na yi kusaci da wasu 'yan uwanmu Hausawa, muka kafa ƙungiyar Bakandamiya.
To kafin kafa ƙungiyar Bakandamiya, a maganar da kai akwai yadda kace al'umma sun na garin Tibati, ainihin tsatsonka kenan, ko in ce inda ka fito, ko inda iyaye suka fito, sun nemi ka zo ka zama musu ɗan takara a inuwan jam'iyyar RDPC ko CPDM na ƙasar Kamaru. Kuma a lokacin suka zaɓe ka, ka zama musu wakilinsu a majalisar dokokin ƙasar Kamaru. Waɗanne abubuwa ne ya ba su sha'awa ko ya burge su har suka yi maka kiranye, tunda yake ba kai kaɗai ba ne ɗan wannan gari?
Eh to, ubana ya bar Tibati ya fi shekara 60.
Da barin Tibati.
Da barin Tibati. Ya haife mu a Yaoundé. Gaba ɗayanmu mu shida ne maza cikin uwarmu.
Na'am.
Ya auri Bayawunduwa a kudancin Kamaru. To shi da ina aiki, na ce ya kai mu Tibati mu je mu ga gari. Muka je muka ga gari. Shi na soma aiwatar da abubuwan da zai sa Tibati ta samu ci gaba. Titin Tibati, babban titin Tibati. Ni na
Kai ka samu ka cusa, kuma har gwamnati ta yadda aka yi wannan aikin.
aka Yauwa. To na gina babban gida a Tibati, na taimaka ma 'yan Tibati da dama.
Tun da yake nan ne tsatsonka.
Nan ne, yauwa, ake cewa to gashi wannan ba a haife shi a nan ba. Ya taso, ya sadaukar da dukiyan shi, da lokacin shi, da rayuwar shi, ya zo yana taimaka mana. Wannan ya nuna cewa in aka ba shi matsayi ko a Majalisar Ɗinkin Duniya, zai ɗauki ɗan abu ya kawo mana Tibati.
Haka ne.
To wannan ya nuna kishi.
Na wannan
Ya nuna kishin Tibati. To kamata ya yi mu dafa masa, mu tallafa masa shiga majalisa a siyasan da yake. To shi sa suka zaɓe ni.
Masu kallon sauraron mu, kun ga wannan magana yana taɓa zuciya. In na ce yana taɓa zuciya, ya kamata a yi koyi da irin wannan halaye na gari, musamman wajen ɗabbaka aiki a ainihin mahaifa ko kuma a garin da aka haifi mahaifanka. Har ka zo ka zama wani abu, to ya kamata su ma su gunguri wani abun arziki. Wataƙila wannan abin zai iya zamto ka wani abu a rayuwanka. Muna fata za a yi koyi da wannan. To za mu ci gaba. Yadda suka zaɓe ka, yanzu ya kake hango tafiya da kai da su? Suna ci gaba da mara maka baya, ko kuma akwai ɗan wani soki burutsu da yake faruwa ne tun da ke ka zama ɗan siyasa?
Na'am. Eh, ana ci gaba da mara min baya saboda abubuwan da nake aiwatarwa can. Kun ga kwanaki, Senior Divisional Officer, wato préfet kenan a wajenmu, akwai project da ya fara, wato ana so a ɗauki filayen Hausawa. Yana daga cikin ƙoƙarin da ake yi a zana gari, a gyara gari. To amma shi zamanto filayen da za a ɗauka nan, abin da za a ba su a bakin filin da aka ɗauka nan, ba abu ne mai kauri ba ɗaya. Hausawa kuma ba su da wani mazaunin banda cikin Tibati.
In banda cikin.
Na ce a'a, ya kamata abin za a yi, a yi shi a cikin adalci. To da yake ba mu sasanta da su masu gudanar da garin ba, shi na rubuta wa minista. Minista ya ce a dakatar da wannan sungulan. Yanzu a dakatar. Ana jira mu zauna mu sasanta, in tabbatar abin da ake ana yin shi a cikin adalci.
Tun da yake dama can aikinka ne. Tun ka san kuma ƙofofin da za ka bi.
Yauwa.
Na'am.
Yauwa.
To yanzu kenan an dakatar.
An dakatar.
In za a biya su diyyan su ne, dole a biya musu, a ba su abu mai kauri wani Na'am.
Mai kauri.
Na'am. Shi ne kake bibiya.
A ba su abu mai kauri kuma a ba su wasu filaye daban.
Duk da cewa ba wannan ɓangaren kake karewa ba a majalisa.
Na'am.
Amma kai aikinka da ka karanta ko?
Haka yake.
To madalla, a bayan yanzu suna ci gaba da mara maka baya?
Na'am, suna ci gaba.
Ya kake ganin a zaɓe mai zuwan nan mutanen Tibati?
To alhamdulillah.
Tun daga gab da lokacin.
Siyasa siyasa ce. Siyasa siyasa ce. Ana ci gaba da mara min, amma za mu jira lokacin zaɓe. A lokacin za mu san irin tsarin da za mu yi da 'yan uwanmu da kuma waɗanda ba 'yan uwanmu ba. Domin ba Hausawa ne kaɗai suke zaɓi na can ba. Ƙabilu na da yawa. Hausawan ma ƙalilan ne ai a jiya.
A Tibati.
A Tibati. Ƙabilu na da yawa. Dukkan ƙabilu kuma nake ma aiki. To Allah ya sa dai a daga cikin ƙabilun Bahaushe ne ya shiga majalisa. Yake wakilta.
Kuma baka da matsala da su mutanen da sauran ƙabilu ko?
Ban da matsala da su.
To madalla, dama abin da Malam Bahaushe kenan ya gada na rashin nuna bambanci tsakanin wancan ƙabila da wancan ƙabila ko kuma mabambantan ƙabilu. Wannan aiki na Malam Bahaushe.
Na'am.
To madalla, za mu dawo kuma ta ɓangaren ya aka yi, me ya baka sha'awa tun tali-tali ka nemi kafa ko kuka nemi kafa wannan ƙungiya ta Bakandamiya?
Na'am. To, zaman da nake aikin gwamnati, na samu matsaloli da dama. Hausawa da yawa sun samu matsaloli su ma saboda rashin ilimi da ke addaban al'ummar Hausawa a ƙasar Kamaru. Ga ɗimbin yawan Hausawa, ga kuma ilimin boko, ba a ƙarfafa neman ilimin boko ba. Shi ya zamanto muna da yawa, amma aikin gwamnati ba mu da yawa. To, shi na ga muna asarar abubuwa da yawa. Shi na yi kusaci da wasu 'yan uwa, General Hussaini, zamanin kapitan ne, muka ƙirƙiro Bakandamiya. Mu biyar ne. Hussaini Duk, ɗaya Allah ya masa rasuwa.
Duk suna da rai?
General Hussaini da kuma Uba Abdulbagi. Malami ne a jami'a. Yana aiki a Garoua yau, Professor Uba Abdulbagi. Da Uba Ali Muhammad, malami ne a sakandare, yana aiki a Ministère des Marchés. To, da kuma marigayi Ali Sanda, shi ma malami ne a primary school, Allah ya masa rasuwa. Daga cikin mu biyar nan, huɗu na raye. To, alhamdulillah, kowa na kawo gudunmawarsa.
A wani shekara kenan kuka kafa wannan?
Shekara ta 2002.
Kuka kafa wannan ƙungiya ta
Bakandamiya. To, amma kafin mu kafa Bakandamiyan nan, zaman da nake aiki, na kewaye ƙasan Kamaru gaba ɗaya. Duk inda sarkin Hausawa yake, duk inda ake da anguwan Hausawa, na je na faɗakar da mutane. Na ce musu, mu yi la'akari da yawan da muke da shi a Kamaru. Mu yi la'akari da cewa kuma zamanin tsohon mai ƙasa ba mu da matsayi a Kamaru. Shi wannan mai son ba mu matsayi.
Haka ne.
Shi a ƙarfafa, a tallafa masa, kuma a ci gaba da ƙoƙari a wajen neman ilimin boko, saboda mu ma mu samu matsayi a ƙasar Kamaru. Saboda mu raya al'adunmu na gargajiya. Yauwa, to shi muka rubuta manufofin ƙungiya, wato tabbatar da 'yancin Hausawa Kamaru, raya al'adunmu na gargajiya, yaƙi da jahilci, yaƙi da talauci a cikin al'ummar Hausawa. Na'am. To bayan wannan, bayan na faɗakar da 'yan uwa gaba ɗaya, shi kuma yayin da aka sasanta, wato saɓanin da yake tsakanin, saɓanin iyaka da yake tsakanin Najeriya da Kamaru.
Kan iyaka.
Aka mayar da tsibirai da dama ga Kamaru.
Suka shigo ƙasar Kamaru. Kamar ɓangaren arewaci ko
kuma arewa mai nisa. Na'am. Arewa mai nisa. Wato galibin mazauna tsibiran ɗin Hausawa ne. Suna da yawa da gaske. To shi a shekara ta 2006 muka yi babban balaguro da su General Hussaini, da su Alhaji Idi Mama, muna jinjina masa, muna masa godiya kuma da ƙoƙarin da ya yi. Da su Audu Umaru, zamanin yana aiki a SNH. Shi ma yau ya yi ritaya. Muka yi babban balaguro, muka je Kousseri tare da 'yan uwanmu Hausawan Kousseri.
Muka kewaye tsibiran gaba ɗaya. Dabar Tsamiya, Dabar Alhaji Ibrahim, Kofiya, Bulanguwa, Kakitime, ba inda ba mu shiga ba.
Su Dabar Masara.
To a cikin damuna.
Na'am.
Abin ya burge su. Muka ce musu kuma inda kuke nan ku tabbatar da cewa ku 'yan Kamaru ne. Ku ci gaba da ayyukanku, hankalinku a kwance. Muka sanar da su cewa kuma a kudancin Kamaru akwai Hausawa da dama. Wannan duk ba su shina ba. To shi abin ya ƙarfafa zamantakewansu.
Ya to, a lokacin da kuka je kuka yi wannan aikin, gwamnati ta tura ku ko kuma a'a, da ƙashin kanku ne, domin mutane su ji wannan?
Na'am. A'a, da ƙarfin kanmu ne.
Na'am.
Ƙarfin kanmu ne. Mun kashe kuɗi fa. Kwana 10 muka yi muna kewaye waɗannan wuraren.
Ku je ku nemo
Wato, kishinmu, wato burinmu Hausawan can kada su koma Najeriya. Su zauna. Kada su yi tsammani su kaɗai ne Hausawa a Kamaru.
Akwai su ma.
Akwai su, eh. Za mu dafa musu kuma.
Na'am.
Tunda mu mun san da komai ke gudana a ƙasar Kamaru, za mu dafa musu. To kuma kafin dai mu je can, wato an takura musu. Da gaske, da gaske. Da hukumomi, a wajen hukumomi, Bahaushe, kowane Bahaushe ɗan Najeriya ne.
A garin su.
A garin su. Ko mai da ID card a Kamaru, idan aka kama mutum, aka ɗauki ID card, ko ya ce shi ɗan ƙasa ne, ga ID card da yake tabbatar cewa ɗan ƙasa ne.
Ɗan ƙasa ne.
Shi ya bayar da kuɗi za a mayar masa da abin.
Ikon Allah.
Kana ji ba? To shin da muka je muka kafa ƙungiya, muka buga musu kati, Memban ƙungiya.
Na ƙungiya.
To daga lokacin duk sojan da ya tsayar da mutum, in ya nuna masa wannan, shi ja da baya. Ya san cewa suna ɗaurin gindi a kudancin Kamaru.
A kudancin Kamaru.
A kudancin Kamaru. To a lokacin suka soma samun
Wato suna da baba a baya kenan.
Yawwa, to kaga yau arewa mai nisa, babu Bahaushen da zai wasa da Bakandamiya.
Bakandamiya.
Na'am.
Akwai wasu ayyuka kuma da kuka musu ne bayan a tabbatar da su sun zamto 'yan ƙasa?
Eh, an tallafa ma 'yan makaranta, mun tura musu littattafai sau da yawa. Mun gina makarantu, musamman ma arewa, wannan ba arewa mai nisa ba. An yi abubuwa da yawa dai.
A ina kuke samun irin kuɗaɗen shiga da kuke yin irin waɗannan ayyuka?
Na'am?
A ina kuke samun kuɗaɗe na ayyukan da kuke yi?
Eh, to kowa ne yake kawo gudunmawa ba. Masu kishi.
A tsakaninku?
Eh, a tsakaninmu. Kishin da muke yi, ba mu taɓa samun taimako ta ƙasan waje ba. Mu ya mu.
Ba kuma gwamnati kuma ba ta tallafa muku da
Ba gwamnati ba ne. Ba gwamnati ba ce. To amma akwai wuraren da idan ƙarfinmu bai kai ba, za mu rubuta ma gwamnati. Mu ce ga ƙoƙarin da muka yi, a tallafa mana saboda gina makaranta.
Kuma gwamnati na amsa kira?
Tana amsa kira. A Bawu mun gina makaranta, aji guda uku muka gina can. To yau idan ka duba jaridanmu lamba ta 2 da muka buga a shekara ta 2004, za ku ga makarantar da muka gina Bawu.
A Bawu.
Hausawa na da yawa can.
Ranka daɗe, akwai lokacin da kamar Bakandamiya ta suma.
Na'am.
Ba a jin ɗuriyarta.
Na'am.
Shin wani dabara ne na, ko da ke Hausawa suna cewa ja da baya ga rago ba tsoro ba ne ko? Aka ce wai shirin faɗa ne. Ko ya aka yi?
Eh, wato, ba suma ta yi ba. Kin san kome za a aiwatar, ana so a yi shi a cikin tsari. A shekara ta 2006 da muka yi babban congress, babban taro a Yaoundé, mun kafa ƙungiyar sarakan Hausawa.
Na'am.
To, Allah da ikonsa kuma, bayan shekara ɗaya, biyu, uku, mafiya sarakan suka mutu da yawa daga cikinsu. A daga cikin ma akwai manyan mambobi masu dafa da Allah ya musu rasuwa. Kuna ji ba? To, she muka ɗan sanyatar da ayyukanmu. Ka san komai she a hankali. Muka sanyatar da ayyuka, muka sanja salo.
Salon tafiya.
Salon tafiya. She muka farfaɗo da ƙungiya. Amma yau, alhamdulillah, muna da matsayi a ƙasarmu, mu Hausawa. Ba za a ce Bakandamiya ne ta ba su wannan matsayin ba. Mai ƙasa ne gwamnatin take sarauta. To amma mu ya mu dai muna shawarwari, bakinmu ya je ɗaya, kanmu ya je ɗaya, muna ƙoƙari. To yanda ta tashi nan, to she kuma za mu ga abin da Allah zai yi mana.
A Kamar yadda kace tun 2006 kuka yi babban taro a ƙasar Kamaru.
Na'am. Na'am. Na'am.
Daga 2006 zuwa yau kun sake?
Mun sake, mun yi taro a 2006, mun yi taro a 2000 da shekara goma da goma sha uku, a
2013.
2017.
Da 2017.
A Yaoundé, Palais des Congrès, mun yi taro. To muna tanadin ma wani babban taro.
Wani babban taro. To ya sarakunan Hausawan ƙasar Kamaru, har yanzu suna ba ku goyon baya?
Suna ba mu goyon baya duk inda muke gudanar da biki, duk inda muke biki a wajen sarkin Hausa muke. Suna ba da goyon baya. Tunda su ne iyayen Bakandamiyan ma.
Na'am, gaba ɗaya.
Na gaya muku, manufa ta farko, raya al'adunmu na gargajiya. Ba yanda za a yi a raya al'ada ba tare da sarakan Hausa ba. Su ne suke riƙe gargajiya. Shi sa suke tallafa mana.
Bayan sarakuna,
Na'am.
ya shugabannin gundumomi ko kuma in ce jihohin ƙasar Kamaru na wannan ƙungiya, suna nan suna aiki ba dare ba rana?
Eh, suna aiki, suna bayar da gudunmuwa. Akwai masu hannu da shuni, kashina da yawa daga cikinsu ma ba sa so a bayyanar da sunansu, Irin abin da suke yi.
sunansu, irin abin da suke yi.
To haka muke aiki, amma alhamdulillah.
Suna aiki.
Suna aiki, suna ba da gudunmuwa.
Ya ta ɓangaren mata, kukan jawo su domin wayar musu da kai kuma kun kafa shugabanni mata?
To, Ai ma abin da za a ce yau ƙarfin Bakandamiya mata ne. Mata ne ƙarfin Bakandamiya. A wurare da yawa, reshen rassan maza ba su kafu ba. Mata ne suke aiki. Ka san mata suna da kuzari, suna da kishi kuma. Mata ne ƙarfin Bakandamiya mafi yawa. Maza masu hannu da shuni suna kawo gudunmuwa, amma masu aiki na yau da kullum mata ne.
Wajen wayar da kai a ɓangaren, ka san Hausawa aka yi mana kirari da cewa muna auren dole.
Na'am.
Muna auren wuri.
Na'am.
Kuma aure na yawan mutuwa.
Na'am.
Za ka ga mace an aure ta tun tana ƙaramin shekaru 15, 16, an zuba mata 'ya'ya, daga ƙarshe kuma ka ga an kore ta. An bata da ya wayar da kan jama'a mata da kuma mazan a irin wannan ɓangaren. Wannan ƙungiya tana wani abin ku zo mu gani a ta wannan ɓangaren?
Eh, a wannan tsawon zamani abu ya canja.
Na'am.
Yau abu ya canja. Mun faɗakar da 'yan uwanmu, a daga cikin matasa waɗanda suke karatu, karatun boko mafi yawa mata ne.
Na'am.
Mata ne. Ku je ku bincike ku gani. Mata ne masu karatu. Mun faɗakar da al'ummarmu, kowa na ba da ƙarfi wato a biya ma mata Makaranta.
makaranta.
Abu ya canja ba kamar da ba.
Yanzu ba a samun sakin aure da sauransu.
A'a, ba a dolanta ma mata aure. Yarinyar ta ce tana so ta yi boko, za a bar ta ta ci gaba da boko. Auren ma yau, in yarinya ta ce za ta yi aure amma a bar ta ci gaba da boko, miji na bari. Maza duk suna barin su yi boko. Kun san zaman yau dole ne namiji ya kawo gudunmuwa, mace ita ma ta kawo gudunmuwa. Namiji shi kaɗai, in dai albashi yake jira, kai, gudanar Ba zai kai labari ba.
ba zai kai labari ba.
Shi sa ake so mace da miji duk kowa ya kawo gudunmuwa shi.
To ranka ya daɗe, ka yi maganar cewa ƙarfafa al'adu.
Na'am.
Akwai wani al'ada da ake zargin Malam Bahaushe da shi.
Na'am.
Na maganar kaciya da ake wa yara mata.
Na'am.
Hoɓɓasa ta wannan wajen domin daƙile irin waɗannan abubuwa saboda gwamnati ko gwamnatocin duniya ba sa buƙatar irin wannan tafiyar?
Eh, to kaciyar mata yanda ake bayyanar da wannan ba haka ake kaciyan ba al'ada Hausawa.
Ya ake?
Yau mun yi bincike.
Na'am.
Turawa suna kaciya. Kaciyan nan wani abu ne da ake cirewa saboda mace ta ji daɗin mu'amala da mijinta. Kana ji ba?
Na'am.
To abin da ake faɗi game da Hausawan nan ƙarya,
ba gaskiya ba ne.
Ba gaskiya ba ne. To amma kun san idan mutane aka jima ana gaya musu abu, shi zama kamar wankin ƙwaƙwalwa. To faɗakar da mutane zai ɗauki lokaci.
Haka ne.
Zai ɗauki lokaci.
Haka ne.
Muna shawarwari, muna nazari game da wannan, a hankali za a faɗakar da mutane.
Madalla, za mu koma ta ɓangaren kuma yadda matan yawanci ake cutar da su.
Wataƙila mazajen su su ɗauko waɗansu cututtuka daga waje su kawo wa matansu da suka aura a cikin gida, musamman cutar ƙanjamau ko sida.
Na'am.
Wane yaƙi ko gwagwarmaya kuka yi a nan wajen wayar mata da kai da kuma mazan?
Na'am.
Kar a kawo musu irin wannan abubuwa.
To, a shekara ta 2007 da na rantsar da rassan ƙungiya 14 a birnin Yaoundé. Rassan mata bakwai, maza bakwai. To, ya haɗu da a lokacin na auri matata.
Wanda aka saka ka a lalle ko?
Aka sa ni a lalle. To, a bikin auren mun nuna takarda da ya nuna cewa ni bana ciwon ƙanjamau, mace ba ta wannan ciwon. Muka ce kamata ya yi kafin a ɗaura aure a yi bincike, a daina cewa an shaida wane na da lafiya, wane an shaida, an shaida, a yi a duhu.
A yi kawai, a yi ware-ware, a yi gaskiya.
Yauwa. To, da yawa yau kowa ne ke binciken.
Na'am. Wannan aiki ne na ƙungiyar Bakandamiya.
Na Bakandamiya, eh.
To madalla, masu kallo sauraron mu, muna fata kuna bibiyan wannan shiri mai tarin albarka na wannan talabijin, Bakandamiya TV hasken al'umma. Yanzu kuma za mu koma ta ɓangaren al'adun Malam Bahaushe.
Na'am.
Akwai waɗansu abubuwa da ya faru.
Na'am.
Wance farkon wannan, wato farko kenan a wannan shekarar.
Na'am.
Bikin ranar Hausa.
Na'am.
Mun ga yadda aka canja ranar.
Na'am.
Aka mai da ita wata rana ta daban.
Na'am.
Waɗansu sukan ce waɗanda suka yi wancan suna fishi.
Na'am.
Waɗansu sukan ce waɗanda suka yi wannan su ne suka fi dalili.
Na'am.
Menene gaskiyan al'amarin?
Na'am. To, kafin a ayyanar da ranar Hausa ko wata rana, akwai sharaɗi. Akwai yanda ake, matakan da ake ɗauka kafin a yi wannan. Waɗanda suka ƙirƙiro ranar 26 ga watan 8, ranar harshen Hausa, mun bincika, mun gani wannan ranar ba ta da alaƙa da al'adun Hausawa.
Na'am.
Kana ji ba? To, she kuma yau Tarayyar Afirka tana so da ganin cewa da harshe ake mallakan mutane.
Kwarai.
Kun ga Ingila da magana suke mallaka.
Da harshe.
Faransa ma da harshe.
Da harshe.
Shi sa da suka ga cewa abin da 'yan Afirka suke tunaninsu duk da tunanin al'adun waɗanda suka ɗauki harshen suke amfani da shi ne. Suka ce kamata ya yi wato mu ma mu ƙarfafa harsunanmu saboda mu dinga amfani da su. Harsuna biyu suka ɗauka, Swahili da Hausa.
Na'am.
Na'am. To she aka kira babban taro, babban taron Hausawa, Hausawan duniya. To dama taron a Niger za a kammala taron a Niger. To abin da muke jira bai haɗu ba, shi muka mayar da wannan taron Burkina Faso. To taron kuma an yi taron da goyon bayan Cibiyar Nazarin Harsunan Afirka a Kalan ta Tarayyar Afirka da UNESCO.
UNESCO.
Ta Majalisar Yauwa.
Ɗinkin Duniya.
To aka tattauna, taron fasaha muka yi, taron kimiyya. Manufofin taron ana so wato mu nuna cewa harshen Hausa ya cancanci a karrama shi a matsayin harsunan sadarwa da aiki a Tarayyar Afirka da UNESCO.
Na'am.
Da kuma ba da ranar harshen Hausa. To a nazarin da muka yi, muka je can muka soma tattaunawa. Waɗanda suka halarci taron ga ƙasashe tara Afirka, ga malamai jami'o'i, masana kimiyya.
Masana tarihi da kuma
duk hujjan da za a bayar a can a kimiyyance.
A ilimance kuma za a yi.
Yauwa. To she a muhawaran da aka yi, aka bayar da hujjojin da suka nuna cewa ba za a taɓa raba harshe da al'ada ba.
Harshe wani ɓangare ne na al'ada. To, wato ba za a ce ranar harshen Hausa ba, a ce ranar harshen Hausa da Hausawa.
al'adun Hausa.
Kana ji ba? To, daga cikin masu amfani da harshen Hausa akwai 'yan ƙabilar Hausa, Hausawa Tsantsa.
tsantsa.
Akwai waɗanda ba Hausawa ba amma suna amfani da harshen Hausa.
Harshen ya ciwo su.
Dukkan su biyu a haɗe ne ya sa harshen Hausa ya yi ƙarfi a duniya.
A haɗe ya yi
Kana ji ba? To, sai muka ce yanzu a ce ranar harshen Hausa da al'adun Hausawa, saboda ranar ɗin wanda Bahaushe, shi Bahaushe ne ƙabilar Hausa, da wanda ba Bahaushe ba, kowa ya fito ya yi ayyukan shi wannan ranar ɗin.
Ya nuna murnarsa ko ya yi bikinsa.
Ya nuna Murnarsa, ya yi bikinsa. To, na ɗaya. Na biyu.
A wace rana kenan?
A'a, ina kai ka.
Wato a wannan rana, ba ku zaɓi wannan rana Na'am.
A wannan rana, eh. Na biyu, masana tarihi, masana ilimin al'adu suka faɗa, suka bayar da hujjoji, a tarihin Hausawa ba taɓa shirin al'ada a watan 8 ba. Tun da Bahaushe yake a duniya.
Bai taɓa yin wani abinsa a watan 8 ba, domin watan ruwa ne ko?
Yawwa.
Na damuna kenan.
Yawwa. To, sai muka zana ma'aunin kimantawa. Muka ce abin da za mu yi, tun da abin da za mu aiwatar a kimiyyance za mu yi. Muka zana ma'aunin kimantawa bisa ƙa'idoji guda shida.
Na'am.
To, dukkan lamarin da aka kawo mana, za mu auna lamarin cikin ma'aunin kimantawa. To, lamarin da ya cika ƙa'idodin gaba ɗaya, ranar buɗe jeji.
Haka ne.
Muka ɗauki al'adar ranar buɗe jeji da ake gudanar da shi a 27 ga watan 7.
Na'am.
To, muka auna, ya cika ƙa'idodin gaba ɗaya. To, muka ce ranar ɗin ne ranar
al'adun Hausa da kuma harshen Hausa.
Harshen Hausa. To, Arkalam ta amince, UNESCO ta amince. Na ce muku in za a yi nan da rana akwai ƙa'idodi.
Akwai ƙa'idodi.
Ƙa'idan farko, taron kimiyya. Gashi mun yi taron kimiyya. Ƙa'ida ta biyu kuma, za a yi taron ƙasashen Afirka a watan Oktoba, saboda a tabbatar da sakamakon da aka ɗauka, ƙudurorin da aka ɗauka dai a taron Kuna ji ba?
kimiyya. Na wannan taron kimiyya.
To, kun ga a kan ƙa'ida.
Kuma a ilimance.
Eh, a ilmance. To, wanda suka ƙirƙiro 26 nan zauna, ba su yi wannan ba.
ba su yi wannan Kawai suka zauna a ɗaki suka bubbuga abinsu.
Yawwa, tarayyar Afirka. To, yanzu 27 ga watan 7 ya zo ya share 26 ga watan 8.
Na'am. Yanzu watan yanzu.
Yanzu kun ga a Kamaru, a garuruwa tara, takwas aka gudanar da wannan bikin. Sakamakon taron da aka yi a Burkina Faso, mun tura ma gwamnati. Gwamnonin Kamaru duk suna riƙe da wannan. A Kamaru za a aiwatar da taro, sai an samu izini.
Dole a samu
Za su bayar da izini da hujjan da nuna cewa ranar da kuke faɗan nan ranar kaza da kaza ne, muka bayar, aka bayar da izini.
Ranka daɗe, a wannan taron da kuka yi, kun samu halartar waɗansu manyan sarakuna na Hausawa kuwa?
Eh, to, kun san taron kimiyya, 'yan uwanmu na Nijar suka ce sun so a yi taron domin sun halarci mutum sama da 250 da sarakai gaba ɗaya. Muka ce musu, taron babban biki ya sha bamban Kimiyya.
da wannan taron kimiyya. Na'am.
Ba yawan mutane ne yake kawo muhimmancin taro ba, amma ingancin waɗanda suka halatta ne.
Da kuma irin abin da za a yi a wajen.
Irin abin da za a yi. Ƙasashe tara sun halatta, masana kimiyya, malaman jami'o'i, abin da ake so kenan. Wanda bai samu halatta ba, ya kawo gudunmuwan shi ta yanar gizo a wannan taron.
Haka.
To, yanzu muna jira idan Allah ya yarda shekara mai zuwa za a yi babban taro wanda dukkan Hausawa za su halarta. To kuma abin da muke so mutane su fahimta, al'ada a jini take.
Haka ne.
Tun da masana Masana kimiyya sun fito sun ce babu bikin al'adar da za a yi a watan 8 wanda ya san shi Bahaushe ne, Bahaushe kabilar Hausa, ba zai fito ya yi bikin ba. In kuka ga mutum ya fito ya yi bikin, to ba ɗan kabilar Hausa ba ne, masu amfani da harshen Hausa. Tun da dai an faɗa, Bahaushe shi kan ya tsaya kan wannan.
Insha Allah.
Na'am.
Ranka ya daɗe, duk da cewa wannan bayani da ka yi, a kwanakin baya mun ga yadda ka je Arewa Mai Nisa, aka samu babbar tarya.
Na'am.
Me ya burge ka a wannan taryan da aka yi maka kuma da wannan bukukuwan da kuka gabatar a wannan ɓangaren?
Na ce mun yi babban balaguro a shekara ta 2006 a Arewa Mai Nisa, wato ƙoƙarin da Hausawan, 'yan uwanmu Hausawan Kusere suka yi a damunan da muka zo, su ma abin ya ba su mamaki. Zuwan da A cikin damuna.
A cikin damuna. Ga wahala ga
Suka sadaukar da lokacinsu, da kuɗinsu, da ƙarfinsu, da komansu. Matoci sheku, kun ga ƙoƙarin da suka yi. Muka yi balaguro muka ce kai, kuma da yawa daga cikinsu Allah ya musu rasuwa.
Allahu
Muka ce dole ne mu je mu jinjina musu, mu yi bayani duk duniya ji ƙoƙarin da aka yi a Arewa Mai Nisa, abin da ya kai mu can kenan. Kuma mu gaya musu a yanayin da muke yanzu, dole ne mu dafa ma gwamnati. Gwamnati ne ta ba mu komai a ƙasar Kamaru. Na ce kowane ƙabilu, muna da ƙabilu sama da 270 a ƙasar Kamaru. To, akwai matsayin da muke da shi da wasu ƙabilun ba su da shi. Har wani abin ma ɓoyewa muke. Akwai wani shekaran da muka samu 'ya'yanmu da suka shiga aikin soja sama da 50. Sama da 50.
Duk kuma aikin wannan ƙungiya ne?
A'a, ba zan ce.
Mu ɗauka haka, domin in ba a tafi karatun ba, in ba a je makaranta ba, ai ba za a yi aikin ba.
Haka ne, haka ne. Daga cikin masu matsayi, akwai masu matsayi. Sojan ma akwai masu matsayi. Na gaya muku mukamin da nake da shi a majalisa ba, ina kula da tsaron ƙasa. Akwai abin da muke ƙasa-ƙasa da ba za a iya bayyanarwa ba. Wani ma zai shiga bai san mu muka tallafa masa ba. Kana ji ba? To akwai ƙoƙarin da muke yi. To shine muke ce ma Hausawa, kowane Bahaushe zaɓe mai zuwan nan ya fito ya tallafa ma Shugaba, eh.
shugaba. Duk da cewa ana ta ƙoƙarin cewa ga an kawar da shi akan
A kawar da shi, kowane Bahaushe, a gaskiya mu a ra'ayinmu, Bahaushen da bai zaɓe shi ba ya ci amana.
Masu kallo da sauraron mu, kuna jin tattaunawar da muke yi da Honorable Ali Salihu, ɗan majalisa na dokoki a ƙasar Jamhuriyar Kamaru. Kun ji dai abubuwan da ya faɗa. Muna sake faɗa wa matasa, karatu ne. Wannan shirin karantar da matasa yake yi, sai ku naɗa ku ajiye, wasu shekaru za su yi muku amfani. Za mu shiga ɓangaren ƙarshe a wannan shiri.
Na'am.
Ranka ya daɗe, matanka nawa, 'ya'yanka nawa?
'Ya'yana 10, mata biyu.
Na'am.
Uwar gida Itunci.
Na'am.
Wato 'yar Kurmi.
Na'am.
Kamar uwata.
Na'am.
Uwata Bayawundewa ce. Ba Bahaushiya ba ce. To ta biyu kuma Bahaushiya ce, Bahaushen Bawu. To bikin auren kowa ya gani.
Duk mun gani.
Bakandamiya ne.
Bakandamiya ce ta zo.
Aka ɗauko ta.
Mun ga ka yi ta rawan gumba.
Yawwa.
Mun ga an saka ka a lalle.
Na'am.
Sannan kuma mun ga an yi bayani akan sida a wannan lokacin, shi sa na ɗauko wannan tambaya.
Na'am. Na'am.
Saboda na ziyarci a wannan bikin a wannan lokacin, insha Allah.
Na'am.
Me za ka faɗa masu kallo da sauraron mu a yanzu haka nan, a ƙarshen maganarka kuma, ko kuma a ƙarshen shawarar da za ka ba wa al'umma?
To, a ba da ƙarfi, dukkan Bahaushe ba da ƙarfi a wajen biya ma yara karatu. A ba da ƙarfi wajen taimaka ma yara su samu sana'a. Kun san a yanayin yanzu akwai abubuwan da ba su dace ba da ake yi. A ba da ƙarfi wajen ba ma yara wato tallafi ta hanyar musulunci, wajen musulmai, wajen Kirista. A daga cikinmu akwai Hausawa Kirista.
Da kyau kuwa, da kyau.
Su ba musu tallafi mai kyau. Domin muka ce mu al'ada ne a Ce Bahaushe, Bahaushe, Bahaushe. Kirista na tare da mu, Musulmi na tare da mu, mai zaman kanshi na tare da mu.
Haka.
Bamaguje na tare da mu. Haka. Indai aka ce Bahaushe, Bahaushe.
Bahaushe asalin ma Maguzawa ne.
Yawwa.
Tunda akwai Maguzawan Yawwa.
Addini tsakanin kowa ne da Allahn shi. Yawwa. An kwana.
Shi kuma ƙabila ya riga musulunci.
Na'am,
domin komai daga baya zo ko?
Yawwa. A yunƙura kuma wajen shiga siyasa, Bahaushe kowane ne shiga siyasa, musamman ma Kamaru.
Na'am.
Ƙasar Kamarun nan, domin muna da yawa da gaske a kudancin Kamaru.
Ga kuma arewaci da aka je aka nemo su, aka dawo da su.
Yawwa, yawwa. Abin da zan gaya ma Hausawa kenan. Kuma a ci gaba da addu'a saboda mu ƙarfafa zamantakewarmu a ƙasan Kamaru. Alhamdulillah, mun samu 'yancinmu a ƙasan Kamaru. Kowa a duk duniya shi na Bahaushe ya karɓu a Kamaru, Bahaushe na da matsayi a Kamaru.
Madalla, kar mu yi tuya mu manta da albasa.
Na'am.
Akwai abubuwan da aka ce wani matsayi da ke ce Bahaushe, Bahaushe.
Na'am.
Shin Bahaushe yana da wani lamba ne da aka bashi a cikin ƙabilun ƙasar Kamaru?
Eh, in ka je yin ID, identity card, za a tambaye ka ƙabilarka. In ka ce Hausa, 005.
Na'am, 005.
Eh.
005 kenan.
Eh, ba za a taɓa haɗa ƙabilu guda biyu su zama ɗaya ba.
Na'am.
Da ana hakan nan, da ni Hausa Yawunde ne, tunda na ce muku uwata Bayawundiya ce.
Haka ne.
Yawunde yana da lambansu, Hausa yana da lambansu.
kai ma Bahaushe kana naka lamba.
Dukkan ƙabilun Kamaru suna da lambansu.
To sai shawara za ka ba wannan gidan talabijin mai albarka, Bakandamiya TV, wanda ta ɗauki takwarar ƙungiyar da kake shugabanci a ƙasar Kamaru. Wani shawara za ka ba mu wajen gudanar da ayyukanmu da kuma yadda za mu yi ƙoƙari a karɓe mu a faɗin duniya?
To, ku yi kusaci da Bakandamiya, ƙungiyar Bakandamiya, ku yi kusaci da dukkan ƙungiyoyin da suke yunƙurawa wajen kare al'adunmu na gargajiya, tunda Bakandamiya TV ce. Na kuma mu ci gaba da aiki tare saboda mu ƙarfafa al'adunmu na gargajiya da zamantakewa Bahaushe a ƙasar Kamaru. Sai mu rufe da addu'a, insha Allah. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. قولك الحق ولك الملك، إنما أمرك إذا أردت شيئا أن تقول له كن فيكون. يداك مبسوطتان تنفق كيف تشاء وتختص برحمتك من تشاء وأنت ذو الفضل العظيم.
Masha Allah. Masu kallon sauran mu, a ƙarshen tattaunawa mu kenan da Honorable Ali Saliu, ɗan majalisa na dokoki a ƙasar Jamhuriyar Kamaru kuma shugaban ƙungiyar Bakandamiya. Ƙungiya ce wanda take ƙoƙari matuƙa gaya wajen wayar da kan al'umma Hausawa da kuma tabbatar da irin ayyukansu a gargajiyansu ko kuma in ce al'adunsu da duk wani abu na ƙabilan Hausawa a ƙasar Kamaru. Wannan tattaunawa da kun ji irin abin da muka faɗa ko abin da ya faɗa, yadda aka taso, ina za a je kuma ina za a dosa. Saboda haka muna fata cewa za ku ci gaba da bibiyan wannan shiri mai tarin albarka na Kainuwa Dashen Allah ba dashen mutane ba, wanda gidan talabijin na Bakandamiya ya ƙirƙiro muku. Ni Muhammad Awal Garba kuma nake gabatarwa a kowane lokaci. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.